A yau ne za a zagaya da gawar Ayatollah Ali Khamenei a titunan birnin Tehran na Iran. Jam'iyyar AfD mai kyamar baki ta jaddada burinta na kafa gwamnati a Jamus. Hukumar FIFA ta yi amai ta lashe kan dakatarwar da ta yi wa ɗan wasan Amurka Folarin Balogun. Yanzu ga labaran daki-daki. An fara jana'izar tsohon jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei a birnin Tehran, inda za a zagaya da akwatin gawarsa a manyan titunan birnin kafin daga bisani a nufi filin jiragen sama na Mehrabad. Shugaban dakarun juyin juya halin Iran kuma wanda ke sa ido wajen gudanar da jana'izar, Janar Hassan Hassan Zeda, shi ne sanar da hakan ga manema labarai. Tuni dai daban dabatar mutane suka yi da fifi a dandalin Tehran wajen ci gaba da alhinin mutuwar jagoran addinin. Shugabannin ƙasashe da gwamnatoci sun kai ziyarar bankwana ga mamacin tun daga ranakun Asabar zuwa Lahadi, ciki har da tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev da wakilan ƙasashen Saudiya da Qatar da sauran ƙasashen duniya. Hukumomin Tehran sun rufe tituna da filayen jiragen sama da dukkan al'amuran yau da kullum domin gudanar da jana'izar cikin nasara, inda za a karkare a ranar Alhamis a birnin Mashhad. Jam'iyyar AfD mai ra'ayin kyamar baki ta jaddada burinta na kafa gwamnati a Jamus jin kaɗan da kammala babban taronta na ƙasa da aka gudanar a birnin Erfurt na jihar Thuringen. A jawabinta, shugabar jam'iyyar da aka sake zaɓa Alice Weidel ta ce AfD ta zama babbar jam'iyyar da ke da goyon bayan kusan kashi 30 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a. Tana mai cewa jam'iyyar na da cikakken burin karɓe madafun iko a nan gaba. A zaɓen shugabancin jam'iyyar, Weidel ta samu kashi 81 cikin 100 na ƙuri'un wakilai, lamarin da ya nuna ƙaruwar goyon baya idan aka kwatanta da zaɓukan da suka gabata. Sai dai abokin hamayyar Tino Chrupalla ya samu kashi 70 cikin 100, wanda ke nuna raguwar goyon bayansa a cikin jam'iyyar. Hukumomin tsaro dai a nan Jamus na ci gaba da sanya ido kan AfD, musamman dangane da kalaman wasu 'ya'yan jam'iyyar da ke nuna adawa da tsarin demokuraɗiyya da batun bakin haure da musulunci har ma da baƙar fata. China ta yi gwajin kwato China za ta yi gwajin sabbin makamanta na nukiliya masu linzami da ke cin dogon zango a tekun kudancin Pacific. Gwamnatocin ƙasashen Papua New Guinea da New Zealand sun tabbatar da shirye-shiryen China na harba makaman na nukiliya, kamar yadda suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP. Ministan harkokin wajen Papua New Guinea Justin Tkatchenko ya ce jakadan China ya sanar da shi atisayen da za su yi a tekun Pacific, a don haka su kasance cikin shiri. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Rahotanni daga jihar Kaduna a tarayyar Najeriya na cewa akalla manoma tara ne suka rasa rayukansu yayin da aka yi garkuwa da wasu da dama a wani hari da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Kakangi da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Maharan sun kai farmakin ne a ranar Asabar, inda suka afkawa manoman a gonakinsu tare da buɗe musu wuta, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum tara, sannan suka yi awon gaba da wasu da dama. Wani rahoton tsaro da aka shirya wa Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce harin na ɗaya daga cikin hare-haren da ƙungiyoyin 'yan bindiga ke ƙara kaiwa al'ummomi, musamman manoma a arewaci da tsakiyar tarayyar Najeriya a lokacin damina. A fagen wasanni, hukumar FIFA ta yi amai ta lashe dangane da dakatarwar da ta yi wa ɗan wasan Amurka Folarin Balogun bayan ta ɗage takunkumin jan katin gargaɗin da ta bashi a makon da ya gabata. Matakin hukumar FIFA ya biyo bayan shiga tsakani da shugaba Donald Trump ya yi wajen shawo kan shugaban hukumar Gianni Infantino. Janye katin gargaɗin zai baiwa ɗan wasan Amurkan da ke da tsatso da Najeriya damar buga wasan yau Litinin tsakanin Amurka da Belgium. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaba Trump ya jinjina wa FIFA wajen soke takunkumin da ta kakaba wa ɗan wasan na Amurka, inda ya ce hakan zai wanke rashin adalcin da hukumar ta yi. An da ya baiwa Folarin Balogun katin gargaɗi ne sakamakon cin zalin da ya yi wa ɗan wasan Bosnia Herzegovina a fafatawar da suka yi a ranar Larabar da ta gabata, inda aka tashi wasa 2-0. Fitaccen ɗan wasan gaba na Brazil Neymar ya sanar da yin bankwana daga taka leda biyo bayan rashin nasarar da ƙasarsa ta yi a fafatawar da suka yi da Norway da ci 2-1.
A cikin yanayi na hawaye da kuma tattausan lafazi, Neymar ya sanar da cewa ya kawo ƙarshen ƙwallon ƙafa a filin wasan da ya fara taka leda a shekara ta 2010. A wasan sada zumunci da Brazil ɗin ta yi da Amurka a filin wasa na MetLife, wanda kuma a nan ne aka ɓarje gumi tsakanin Brazil ɗin da Norway. Neymar ya kasance mutum na biyu da ya kafa tarihi na halartar gasar cin kofin duniya har sau huɗu tare da zara kwallaye 80 a raga, baya ga Pele da ya zara kwallaye sau 77. To ƙarshen labaran kenan.
DW harkokin yau.
Daga cikin rahotannin za ku ji cewa ma'aikatar kiwon lafiya ta Agadez a jamhuriyar Nijar ta yi bikin kaddamar da sinadarin vitamin A ga ƙananan yara. To amma bari mu fara daga tarayyar Najeriya. Gwamnatin ƙasar ta sanar da ragin farashin fito na motocin da ake shigar da su daga ƙetare. Hukumomin Abuja sun sanar da ɗaukar wannan mataki ne domin ƙauracewa zirarewar kusan kaso 50 cikin 100 na kuɗaɗen da ya kamata dillalan motocin su biya na haraji, wanda ya tasamma miliyan akalla 500,000 a kowace shekara. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
A ƙanƙane na lokaci ne dai tarayyar Najeriya ta kalli ragin da ke da girman gaske cikin shigar motoci zuwa ƙasar. Ragin kuma da ya kai kusan kaso 83 a cikin 100 a shekaru biyu baya. Sakamakon faɗo farashin naira da ƙaro kuɗin fito cikin tashoshin ruwan da ke cikin ƙasar. Abin kuma da masu mulkin tarayyar Najeriya ke fatan sauyawa tare da wata manufar da ta rage cikin kuɗin fito a cikin ƙasar. A ƙarƙashin na sabuwar manufar da ta fara aiki nan take, kuma a faɗar Abdullahi Aliyu Mai Wada da ke zaman kakaki na hukumar hana fasakorin tarayyar Najeriya ta kwastam, Abuja ta rage da kaso 15 cikin 100 cikin kuɗin fitan tsofaffin motoci na Takumbo, da kuma mai da kuɗin fitan sababbi da kaso 20 cikin 100 zuwa kaso 10 cikin 100 bisa darajar su.
Sababbin motoci dama suna da levy banda 20% duty da za su biya, watakan kuɗin fito da shi kuma levy da aka ƙara, so maimakon su biya kashi 20 yanzu an dawo da shi kashi 10. Ita kuma motoci wanda suke abin da ake kira takumbo, motocin da aka hawo, da maimakon kashi 15 za su dawo kashi 5. Wannan gwamnati ta duba da abubuwa da yawa a sauƙaƙa farashin motoci wanda za a shigo da su.
Kusan rabi cikin motocin da ke shiga tarayyar Najeriya a halin yanzu dai ana shigar da su ta ɓarayin hanyoyi ne sakamakon tsadar ta fito da ke da hankali na masu harkar motar. Abin kuma da ya kai ga asarar da ke da girman gaske cikin kuɗin shiga ga tarayyar Najeriya da ke zaman ƙasa mafi yawan al'umma, amma kuma ke kallon kuɗin shiga zuwa ga makwabtan da ke fito da sauƙin gaske. A tsakanin shekara ta 2025 zuwa watanni guda uku na shekarar bana dai, motoci kusan 900 ne dai hukumar kwastam ta ce ta ƙwace sakamakon fasakorin cikin barayin hanyoyi. To sai dai kuma duk da sabon ragin daga dukkanin alamu, har yanzu da sauran tafiya tsakanin masu mulki na ƙasar da burge masu harkar motar da ke faɗin an sha su kuma suna shirin warkewa. Abubakar Gida ɗaya yana zama ɗaya cikin dillalan mota da ke a nan Abuja.
Da ragin da aka yi na duty aka dawo da 5% da kuma 10% da a ce abin zai dore haka, za a sami sauƙi a cikin harkar motoci. Amma ita gwamnati kamar ma tana kwanto ne, da zarar mun kawo motocin nan ka ji wannan ragin kuma babu, an sake maida shi kamar yadda yake a da. Mu masu sai da motocin nan mafi yawancin mu kuɗaɗen su ne suke amfani da taro da sisi wanda mutum ya yi ƙoƙari tara. Gwamnati ba ta taimakon mu da wani kwandala na wannan harkan ba. Wallahi wannan ragin da ka ji an in mutum ya tashi shi zai kawo motocin nan, kafin nan da wata ɗaya za ka ji a ce wai ai an soke wancan dokar, ai dala ya tashi, saboda haka sun mai da farashi kamar yadda yake a da. Kaga ko da mun yi murnar cewa an sami sauƙi a cikin biyan duty, kaga murnar ya koma ciki. Wannan harkar dole mu yi ta saboda wanda abin da yake hannunmu.
Najeriya da na asarar ta kai miliyan dubu kusan 500 na naira ta ƙasar a shekara sakamakon fasa kuɗin motoci cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga batun tattalin arziki sai batun raya karkara a Najeriya. Manoman karkara a jihar Jigawa sun daina ajiye kayan abinci, wato abincin da suka noma kenan, a cikin rumbu. Sakamakon wasu dalilai da za ku ji a cikin wannan rahoto da wakiliyarmu Zainab Sha'ibu Rabiringim ta haɗa mana albarkacin wato ranar raya karkara ta duniya.
Ajiyar abincin da ake yi a rumbu zai iya kai musu kimanin shekara guda, wato daga wannan damuna zuwa wata damuna. A halin yanzu manoman da dama sun koka akan yadda ba sa iya noman, ballantana su ajiye abinci a rumbu, wanda a da duk gidan da babu abinci a rumbu yana iya zama abun gori ko a sa shi a waƙa a dandali. Amma yanzu kamar ya zama ruwan dare, rashin ajiye abinci a rumbu yana nema ya zama ruwan dare a yankunan karkara. Magaji ɗan kawaye ne da ke ƙaramar hukumar Dutse ya ce bayan rashin gurin noma, kayan aikin noman ya yi tsada, hakan ta sa dole ba za a ajiye abinci a rumbu ba.
Ba maganar rumbu. Rumbu ya wuce, sai dai iyayenmu ne da kakanninmu suka yanzu. To ina kake da gonan ma, ina kake da lokacin noma, ina kake da takin noma? Kawai ci gaban gwamnatin Najeriya kawai cikin gari da muke karkara, maganar gaskiya ba maganin ci gaban nan. Ina ai yanzu manoman yaran sai dai su tafi Lagos, tunda ai ba noman. To da me zaka noma? Da kai da iyalinka. Yanzu mu nan kullum sai mun sayo gari, ban da gari ba mu da abinci, ba mu da masu noman. Yanzu na haka duk yaran mu da muke gani sun ma tafi Lagos, tunda nan din ba abin da za su yi.
Yankin Gandu yanki ne na shi ma karkara. Na tambayi Ayuba wanda ke yankin, ya ce ana ajiye abincin, sai dai kuma ba kamar da ba, domin kuwa waɗanda suka saba ajiye abincin ya shekara 1 zuwa 2 har ma shekaru 10, yanzu haka ba sa iya ci abincin da za su ci a cikinsu, har ma sai sun haɗa da na siyowa. Amma wannan bai hana su su noma ba su kuma ajiye abincin, sai dai kuma ba kamar yadda aka saba ba.
Ya casa yi, to injin nan in ya bashi wahala a shekara ɗaya ma ƙwaro yake yi. Amma da an saba za a casa yi, mata su casa a sa a leda, to wannan ya kaiwa shekara 2. A da za ki ga akwai gun noman da yawa za a yi shi, yanzu kuma jama'a ta yi yawa, gun noman ba su fi ake samu ta ɗan kaɗan ake yi, kuma jama'a ta yi yawa yanzu a duniya. Abincin baya ijiwa kanda daga an same shi dandanan ya ƙare, wani ma ya ka haɗa da kasuwa ka siyo ka ci da gidanka.
Alhaji Mutaka na Madiringin shine kwamishinan ayyukan gona na jihar Jigawa da ke arewacin tarayyar Najeriya. Tunda mutanen karkara sun gagara ajiye abinci a rumbu, wani irin matakai gwamnati ta ɗauka domin ganin cewa an yi shirin ko ta kwana?
Mu da manomanmu ma suka yi noma, muka ba su taki da kayan noma da suka noma, da muka zo lokacin da farashi yake a ƙasa, ana sai da dawa kamar 20,000 ko ƙasa da haka, mu sai muka ce to duk wanda ma muke bi bashi muna bin kawo mana buhu mun saya a 40,000. Yanzu irin wannan kayan abincin duk suna nan wanda muka karɓa daga wajen mutane muka saya suna nan, kuma mun za shirya a halin da ake ciki yanzu za mu ɗauki wannan kayan mu ba wa NEMA domin ta ajiye lokacin da za a yi buƙata da shi kuma a tallafa mutane.
Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Sha'ibu Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Agadas ta yi bikin kaddamar da sinadarin vitamin A ga ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara ko kuma 'yan shekara 1 zuwa shekaru 5. Hukumomi da masu hannu da shuni ne suka yi haɗin gwiwa wajen gudanar da rigakafin. Wakiliyar mu Tala Amadu na ɗauke da rahoto.
Fadar mai martaba Sarkin Abzin ita ce ta karɓi bikin kaddamar da soma ba da sinadarin vitamin A da ƙwayoyin albendazole, maganin tsutsar ciki da ke addabar yara ƙanana, inda a jihar ta Agadez yara 250,000 da 'yan kai ne ya kamata su samu rigakafin na yaƙi da dindimi da tsutsar ciki. Sani Dan Fillo ƙwararren likita ne fannin abinci mai gina jiki, ya yi ƙarin haske.
Za a fara ba da wannan sinadari da ake cewa vitamin A ga yara masu wata 6 zuwa shekara 5, da kuma wannan magani da ake cewa albendazole, maganin tsutsar ciki, ga yara masu shekara 1 zuwa shekara 5. Ita wannan sinadari da ake cewa vitamin A tana ƙara ma yara ƙarfin jiki, sannan kuma tana rigakafin duka wata alloba wadda ta shahi ciwo na idanuwa duka, musamman dundumi da makamta. Ita ko wancan albendazole shi ko amfanin shi a cikin jikin yara shine yana kashe musu tsutsar ciki. Tsutsar ciki kuma abu ce wadda take hana yaro walwala, take hana yaro karuwa.
Kafin a soma duk wani rigakafin, likitoci kan ɗauki mataki na wayewar kai na iyaye. Ga dai Fatima Abubakar mai wayewar kai ce a likitar santar Agadas ɗauke da ƙarin bayani.
In zami sai mun je gida gida mun gaya musu. Gida gida muke shiga. Tun ranar da aka sa kwana 4 muka in mun je sai mun nurar da mace magani, akwai na wata 6 zuwa wata 11, akwai na shekara 2 zuwa shekara 5, yana ma rigakafin dindimi, a kuma akwai maganin tsutsa ciki.
Aminatu Aji, matsayinta na uwa da ta san muhimmancin rigakafi da kuma ke garzayawa wuraren da ake rigakafin a duk lokacin da ake yin su, cewa ta yi.
Ɗiyan ba su taɓa wuce rigakafin na allurai, sai mun kai su har zuwa shekara 2 muna kai su allura.
Babban abin da ke ciwo likitoci tuwo a ƙwarya game da rigakafin da ake yi wa yara ƙanana shine yadda wasu iyaye ke wasa da rigakafi. Zara Alhaji Tambara Unguwa da ke ƙarƙashin masarautar Agadez kuma tana daga cikin mata da ƙananan asibiti ta ba su foro don wayewar kan iyaye fannin kiwon lafiya a ƙananan likitoci da ma cikin gidaje, ta ce.
Akwai yara in ba a kai su allurai na rigakafi na zuwa wurin awo, an fara ma yaro allura ɗaya ba a ida mai ta biyu ba ko ta uku, kenan wannan guda da aka yi ita da banza ɗaya kamar ma ba a yi ba. An fi sanda an fara ma yaro allurai a tabbatar da alluran nan an ida su ba a ratan su.
Cutar da ke shafar gani na yara ƙanana da ma hana su sukuni wajen girma cututtuka ne da suka fi ɗaukar hankali, shi yasa masu hannu da shuni suka kama ma gwamnatin ƙasa don yaƙi da annobar cututtukan biyu. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To madalla, rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa. Shirin gyaran kundin tsarin mulki da Majalisar Dokokin Ƙasar Senegal ta ƙudar aniyar yi ya haifar da sabuwar takaddama ta siyasa. Za a gabatar da buƙatar ƙuri'ar raba gardama ga 'yan ƙasar domin yanke hukunci a kan batun. A ƙarƙashin sabuwar dokar dai za a rage ƙarfin ikon shugaban ƙasa a cewar 'yan adawa. Abdullahi Tankwabala na ɗauke da ƙarin bayani.
A wajen majalisar dokoki a birnin Dakar, 'yan Senegal da suka fusata sun gudanar da zanga-zangar adawa da sabon kundin tsarin mulkin, yayin da 'yan majalisa ke zazzafar muhawara kan dokar. 'Yan adawa sun ƙaurace ƙuri'ar, wasu sun riƙa tada jijiyoyin wuya har sai da ta kai jami'an tsaro sun fidda wani ɗan majalisar waje. A ƙarshe dai an zartar da ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin mai cike da rudani da rinjayen 'yan majalisa na jam'iyya mai mulki Pastef. Tsohon firaminista kuma shugaban majalisar dokoki a yanzu Usman Sonko shi ne ya gabatar da ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin. A ƙarƙashin sabuwar dokar za rage ƙarfin ikon shugaba mai ci Basiru Diomaye Faye. Matasan da suka gudanar da zanga-zanga a ƙofar majalisar sun ce duk wani gyara da za a kundin tsarin mulkin dole ne a gabatar da shi ga 'yan ƙasa domin jin ra'ayinsu. Sun zargi 'yan majalisar da cewa suna so ne su gyaran domin cimma burin firaminista ko kuma biyan bukatun kansu. Masu zanga-zangar, waɗanda galibinsu 'yan jam'iyyar APR ce ta tsohon shugaban ƙasa Macky Sall, sun amsa kiran 'yan adawa na yin dandazo a ƙofar majalisar dokoki domin yin zanga-zanga. Lamura sun rincaɓe bayan da jami'an tsaro suka harba yaƙi mai sa hawaye. A cikin majalisar, shugaba Faye bai sa wa dokar hannu ba, maimakon haka sai ce ƙuri'ar gaddama za a kaɗa kan gyaran da ake so a aiwatar. A cewar kafofin yaɗa labarai, manufar da ake so a cimma a sabon kundin tsarin mulkin shine mai gurbin majalisar tsarin mulki da kotun tsarin mulki mai mambobi da yawa, sannan da ƙarfafa ikon majalisa na sa ido kan gwamnati. Kuma wajibi na sanar da majalisa kan dukkan yarjejeniyoyi na zuba jari da suka shafi albarkatun ƙasa domin ba da damar sa ido kan kashe kuɗaɗen gwamnati. Sai dai manazarta na ganin gyaran kundin tsarin mulkin zai sauya fasalin shugabanci a cikin gwamnati. Wannan rikici dai tsakanin shugaban ƙasa Basiru Diomaye Faye da tsohon abokinsa Usman Sonko ya fito fili a cikin majalisa, inda tsaffin abokan biyu suka zamo abokan gaba. Faye da Sonko sun hau karagar mulki tare a shekarar 2024 lokacin da suka mai gurbin gwamnatin shugaba Macky Sall. Sun yi wa al'umma alkawarin sauyi da zai yaƙi cin hanci da rashawa a ƙasar da bunƙasa ci gaban tattalin arziki da kuma samarwa matasa kyakkyawar rayuwa. Sai dai dangantaka tsakanin shugaban ƙasar da tsohon firaministansa ta taɓarɓare tsawon watanni. Sonko na fitowa ƙarara ya soki Faye kan yadda ke tafiya da matsalolin basukan da ke kan ƙasar. Rashin jituwa kan shugabancin ya yi kamari inda tsakiyar watan Mayu Faye ya kori Sonko daga mukamin firaminista ya kuma rusa gwamnatin haɗakar. Sai dai da yake jam'iyyar Pastef ita ce ke da rinjaye a majalisar, aka zaɓi Sonko a matsayin shugaban jam'iyya kuma shugaban majalisar dokoki.
Ya samu dawo da ƙarfin ikonsa kuma yana ci gaba da yin tasiri a siyasar ƙasar.
Rahoton Abdullahi Tanko Bala kenan. Australia ta ƙara tsaurara matakai kan kamfanoni mamallaka shafukan sada zumunta dangane da dokar hana yara amfani da shafukan, ciki har da tarar kimanin dala miliyan 100. Fenado Waba na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan mataki ya zo ne bayan da masu sa ido da bibiyan yadda gwamnati ke aiwatar da dokar tun bayan da ta fara aiki suka ce akwai abin da suka kira gazawar tsarin gabaki ɗaya daga manyan kamfanonin da suka mallaki shafukan wajen hana yaran da ba su kai shekaru 16 ba amfani da su. Cewar hukumar eSafety dai, kawo yanzu.